أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am. مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 17 ga wata ko? Afwan, 29 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan jira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 17 ko? Haka ne? 17 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wato masallaci mai albarka na cikin kan na jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka saba a duk ranar Juma'a muke gabatar da wannan tafsiri tsakanin magariba zuwa isha. Wannan kuma shine darasinmu na 61 a cikin suratul Baqara, sai zamto wannan shine darasi na 59. A wancan sati idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta nawa? Mun tsaya ta ƙarshen aya ta 224 ko da uku. To yau Allah ya da za mu tashi a farkon aya ta 224. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taj'alu Allah urdatan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum. Kada ku sanya Allah ya zamto katanga dangane da rantsuwa da kuke yi, wato li aymanikum, saboda rantsuwa da kuke yi, an tabarru, cewa ba za ku yi da'a ba, ai Allah tabarru, cewa ba za ku yi wa Allah biyayya ba, wa tattaku, ba za ku ji tsoron Allah ba saboda kun yi rantsuwa, wa tuslihu bainan nas, cewa ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Kada ku sanya rantsuwa akan haka. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala yana kiran muminai da duk wani mai imani, wato kada ya sanya Allah ya zamto katanga tsakanin shi da aikin da'a ko tsoron Allah ko sulhu tsakanin mutane. Mutum ya ce ya rantse da Allah wato ba zai yi sallah ba, ko ya rantse da Allah ba zai yi azumi ba zai yi azumi ba, to kada wato ya yi haka. Yin haka haramun ne, yin haka bai dace ba. Musulmin kirki wato ko da ya yi rantsuwa, kamar yadda bayani zai zo ya gabata, wato in dai dan sabon Allah ne zai warware wato wannan rantsuwa ya yi wa Allah biyayya subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake cewa wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku yi rantsuwa da Allah, ko kuma wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zamto urdatan, ai katanga, kun gane ko, mani'atan ko illatun mani'atan, wato wata illa wacce za ta hana, shine Bahaushe yake cewa katangar da za ta hana, kun gane ko, li aymanikum, saboda rantsuwarku, wato an tabarru ai Allah tabarru, cewa ba za ku yi biyayya ga Allah ba, wa tattaku, ba za ku ji tsoron Allah ba, kada ku yi wannan rantsuwa, wa tuslihu bainan nas, cewa ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Allah ya ce kada ku yi wannan, ku sanya rantsuwa tsakaninku da Allah ya zamto wannan katanga ta rashin yin aiki da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma alimu, masani ne dangane da ayyukan da kuke aikatawa. Sami'un li aqwali, yana jin abubuwan da kuke gani. Alimun, sannan kuma wato masani ne bi ahwalikum, dangane da halaye. Yasa Allah ya hana ku ku yi rantsuwa. Wannan aya, kamar yadda malamai suka yi bayani a kanta, kansa Ibn Kathir, za mu karanto wasu daga cikin maganganun da ya faɗa dangane da aya, ko ya kawo maganganun malamai dangane da aya. Mutum ne zai yi rantsuwa, wato ya ce ya rantse da Allah, wato ba zai yi wani aiki na ba'a. Ko da yaushe in aka ce wane i kaza, sai ya ce ai ya riga ya rantse da Allah. In gane ko? To sai Allah ya ce kada ku sanya rantsuwa da Allah ita ce za ta zamto wato abin hani ko katanga da za ta kewaye ku ko ta katange ku tsakaninku da yi wa Allah biyayya. Ku ce ai ka yi rantsuwa ne ba za ka yi wa Allah biyayya. Ko kuma mutum ya rantse sai ya yi saɓon Allah ko ba zai ci tsoron Allah ba. Inda yin saɓon Allah rashin jin tsoron Allah ne. In an yi magana sai ce ai ya rantse da Allah. To duka shine wannan Allah subhanahu wataala ya ce kada ku sanya rantsuwar ku ta zanto katanga wato ga yi wa Allah biyayya. Ko kuma wane da wane ba sa shiri, kuma in ka yi musu sulhu za su daina, za su dawo su shirya. Suka ce ai kai ka rantse ka fita harkar, ba ruwanka, ba za ka yi musu sulhu ba, ba za ka yi a samu gyara, ai ka yi rantsuwa. Yanzu da girman wato rantsuwarka ko kuma girman kafararka da kuma sulhu tsakanin mutane, wanne ne ya fi zama maslaha, ya fi zama alkhairi? Wato yin sulhu tsakanin mutane shi ya fi zama alkhairi, ka karya rantsuwarka in ma ya so ka yi kafara, kamar yadda hadisai suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Kathir ya kawo su kamar haka, za mu ɗan kawo wasu daga cikinsu kafin mu ci gaba. Hadisai ne masu tarin yawa. Ya kawo hadisi na farko da Ibn Kathir ya, ko kuma kafin hadisin yake cewa ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la taj'alu aymanukum billahi ta'ala, kada ku sanya rantsuwarku da Allah Maɗaukaki mani'atan lakum, wato ta zamto wani abu da za ta hana ku minal birri, na daga yin ɗa'a ga Allah, wasilatul rahim, da sadar da zumunci. Kawai ka rantse ka ce ka rantse da Allah ba za ka ƙara ziyartar wato wan mahaifinka ba, ba za ka ƙara ziyartar wato ƙanin mahaifinka ba ko ƙanwan mahaifiyarka, ba za ka ƙara zuwa ba. Kaga wannan sabo ne kai tsaye, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanke zumunci, ya yanke zumunta, kamar ya yanke rahama ne tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. To in kai rantsuwa ka ce ka daina ziyartar gidan wato wani ƙanin mahaifinka ko wan mahaifinka ko ƙanwan mahaifiyarka ko dai gidan waye ko gidan wanka ko gidan Wato wani dai har ƙaninka ai shi kansa yana da haƙƙi a kanka. Eh, kar ka ce ba a zuwa gidan ƙani ziyara, ana zuwa mana. Ka je ka dubo su, ka dubo iyalin shi, yaransa da sauransu. Kun gane ko? Ba a matsayinka na babba ai kai za a gani a koya a gurinka. In ka ce kai ba za ka yi saboda kai babba ne, a ziyara ba ta duba ƙarami da babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa daraja a gurin Allah subhanahu wataala, amma yana ziyara, hatta matansa yana kewaya su, ko ba haka ba? Da safe ya tabbatar da kowace ta tashi lafiya, kuma yana zuwa gidan wato sauran sahabbansa ya duba su. In an ga kwana biyu ma mutum bai zo ba, ana zuwa a duba shi. Ga hadisai ne rututu da suka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ziyara har da mata waɗanda suke dattizawa, ya je ya kai musu ziyara, su ba su shimfiɗa masa shimfiɗa, ya yi sallah a gurin da za su dinga riƙa gurin yin sallah don su samu tabarrukin wannan. Kun gani? Kenan kakka ce kai ne babba ba za ka yi ziyara ba sai ga wanda ya girme ka. A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ya rawaito mana hadisan Annabi, kyawawan ɗabi'unsa, hatta da ƙananan yara Annabi zai wuce, kamar ƴan yaran nan kun gan su masha Allah, sai ya wuce ce musu assalamu alaikum. Anas ya rawaito shi, Anas yana ƙarami Annabi yake yi, shi ma da ya girma ya koya, sai in ya wuce ƙananan yara sai ce assalamu alaikum, sai ce haka za ya faru Nabi sallallahu alaihi wasallam, au kama qala, ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikata. Kaga ya gani ya koya, ya sami tarbiyya, Annabi ya samu lada sallallahu alaihi wasallam. Kai ma idan a dangi ba a wato ƙanana, manya ba sa ziyartar ƙanana, to kai ka sunnanta wannan sunna. Ba wai in ka yi ba wai bid'a ce kai ba, ka tayar da sunna, sunna ce mahajura, an ƙaurace mata, sai kai ma ka motsa ta. In gane ko? Ka dinga yi sai a cika jiwa ne. Ka duba duk girma da shekaru, baya da girman kai, mutumin kirki ne. Ka samu yabo wanda shaida bayan Allah ne ga zuwa ga Allah gare ka tun kan kana gidan duniya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tambaye shi an ce ya Rasulullah, ya kake ganin mutumin da a duniya mutane ke yabansa, suna cewa wane ka mutumin kirki ne, wane dan albarka ne, wane kaza ne, ya yi aikin alkhairi, yuhmadun nasu alaihi, mutane na gode masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka bushra, tilka adul bushra almu'minin, au kama qala alaihi salatu. Wannan busharar mu'minai ce ta gaggawa da suke masa. Kenan har a gurin Allah shi mutumin kirki ne, shi mutumin arziki. Idan mutane sun yabe ka, ba kai ka nema a yabe ka ba, kuma da aka yabe ka din ma ba ka jin daɗi saboda ka a ɓata ma ayyukanka, to wannan yabon zai wato manzo Allah ya ce bisharar muminai ce ta gaggawa. Idan ka yi ƙoƙarin wato ka aikata aikin alkhairi, domin Annabi ya ce dama mu ne wato shaida Allah a ban ƙasa. Idan mutum yana aikata alkhairi, mutane suna yabansa, suna shaidar shi na kirki ne, ko ya mutu an shaide shi da wato wasu kalamai kyawawa, wato sun tabbata kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ziyara, wato mutumin duk da yanke ziyara, kamar yadda hadisi ya tabbata, ya yanke rahama ga wato tsakaninsa da Allah. Ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da yake so Allah ya yawaita masa arzikinsa, ya tsawaita masa rayuwarsa ta hanyar ko dai a sa albarka a cikin rayuwar, ko Allah ya sa kaddara ta canza. Dama a cikin iliminsa ya san kaddara za ka yi zumunci, sai Allah ya tsawaita maka rayuwar saboda kana ne sadar da zumunci, ko Allah ya sa albarka ka yi shekara 50 ko 60 ka bar duniya, amma ka fi ɗan shekara 120. Sai a ga kamar abubuwan da kai a rayuwa ya kai na mutumin da ya kai na shekara 100 da wani abu, saboda Allah ya sa albarka, saboda kana ziyara kana zumunci, kuma Allah ya yalwata maka arzikin. To haka wannan, to duk mutumin da ya rantsa ya ce ba zai sadar da zumunci ba, Ibn Kathir ya kawo ya ce to wannan ya yi sabo. Idza halabtum ala, kenan idan kuka yi wannan rantsuwa, idza halabtum, idan har kuka rantsa kuka ce ba za ku yi wannan ba, ala tarki kulliha, a bisa barin wannan, ko ala tarkiha, a bisa barin waɗannan ayyuka na alkhairi, sai kuka rantsi.
To ku bar wannan rantsuwar, ku warware ta, in ya so ku yi kafara, shi yafi. Kun gane ko? Domin cuɗewa ci gaba da zama akan wannan zai zamto laifi babba wanda kuma zai janyo wa mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya bar rantsuwar ta, wato ya ƙyale ta akan yadda take, ya yi kafara shi ne. Kamar yadda aka karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa a ƙarƙashin wannan aya, wato Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna cewa idan mutum ya yi rantsuwa, kun gane ko, akan zai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, to kada ya saba ma Allah ba, ya yi kafara, ya yi kafara rantsuwarsa, kada ya saba Allah. Idan mutum ya yi rantsuwa kuma cewa ba zai aikin ɗa'a ba, to ya warware rantsuwar ya aikin ɗa'a, shi yake. Kun gane ko? Haka nan an samu hadisi daga Ali bin Abi Talha, Allah ya ƙara masa yadda, daga ya ce an Ali bin Abbas, Ali bin Abi Talha ya ce daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kada ku sanya wato rantsuwar ku tsakaninku da Allah katanga, abin gittawa. Kun gane ko? Cewa ba za ku aikata da'a ba. Yace ƙarƙashin wannan aya, qala la taj'alu urdatan li aymanikum, kenan yake cewa kada, Ibn Abbas yake cewa kada ku sanya wato Allah katanga dangane da rantsuwarku. Allah tasna'ul khaira ko Allah tasna'ul khaira, kada ku aikata alkhairi, cewa ba za ku aikata wani aikin alkhairi ba. Walakin wato walakin kaffara an yaminika, kenan walakin kaffara an yaminika, sai dai ka yi kaffara dangane da rantsuwarka, kai bawan Allah, kai mumini, kai musulmi mai imani, kai kaffara dangane da rantsuwarka. Wasna alkhaira, sannan sai ka aikata aikin alkhairi. In gane ko? Wannan shine abin da yake. Malai ce wa hadha qala al-Masruq, haka babban malamin nan da ake cewa Masruq ya faɗa, wa Sha'bi da Imam Sha'bi, wa Ibrahim an-Nakhai da Ibrahim an-Nakhai, wa Mujahid wa Tawus wa Sa'id bin Jubair wa Ata wa Ikrama wa Makhul wa Zuhri wal Hasan al-Basri wa Qatada wa Muqatil bin Hayyan wa Rabi' bin Anas wa Dahhak wa Ata al-Khurasani والسدي. ويؤيد ما قاله هؤلاء الجمهور ما ثبت في الصحيحين. Duk wayannan malaman da kuka ji ana ta ambato su kusan 10 ko, duka sun tafi akan wannan magana. Idan mutum ya rantsuwa ba zai aikata alkhairi ba, to yayi kafara ya aikata alkhairi. Sun tafi akan ra'ayin Abdullahi dan Abbas, wato daga cikin sahabbai da tabi'ai da manyan malaman tafsiri. Kuma wannan magana, in ji Malam Ibn Kasir, ya ce wa yu'ayyidu ma qalahu haula'i, wato akwai abin da yake ƙarfafa maganar waɗannan matattaran malaman, gamammun malaman, ma sabata fi sahihaini, abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Ana Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni wallahi insha Allah, lalle ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ni insha Allah la ahlifu an yamini, ba zan yi rantsuwa a bisa wata rantsuwa ba, fa ara ghairaha khairan minha, sai in ga abin da na yi rantsuwa a kai ga wani abu da ba shi ba ya fi alkhairi. Kun gane ko? Ya ce illa ataitu allazi huwa khair, face sai na zo ma abin da shine mafi alkhairi, wa tahallaltuha, sai in warware rantsuwa, ni ka fara rantsuwa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kun gane ko? In ka rantse cewa ba za ka taimaka wa wani ba, sai ka ga kuma wanan nan ya kamata a taimaka masa, to yanzu ka taimaka masa, sai kai ka fara rantsuwa, ka samu alheri, ka yi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dace da sunna insha Allah.
Wa sabata fihi ma aidan, haka nan ya ƙara tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Abdurrahman fi Samar. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abdullahi bin Samara, ya Abdurrahman, afwan, Abdurrahman bin Samara, ya ce da Abdurrahman dan Samara, ya Abdurrahman, ya ce Abdurrahman bin Samara dan Samara, la tas'al al-imara, kada ka roki shugabanci. Annabi ya hana roƙon shugabanci. Ashe cikin sako da yawa waɗansu da suke neman shugabanci, annabi ya haramta, ya hana. An-nahy yufidul maza, yufidul wujub, bima'ana, afwan, yufidul an-nahy yufidul hurum. Gane ko? Yana tana fa'idar da haramcin abu idan hali ya zo kai, sai dai an nemi dalilai da suke nuna muƙarana cewa bai halatta. Amma manzo Allah ya kira Abdurrahman, kun gane ko? Yace kada ka roki shugabanci, kada ka nema a baka wani matsayi ko shugabanci. Yanzu ya ake? Har ma mutum ya fito ya ce a bashi amana, a baka amana, amana fa. Allah ya tsare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaka in a'taita min ghairi mas'alatin, domin idan kai an baka wannan shugabanci ba tare da ka tambaya ba, a alaita alaiha, zaka yi ji wahala, zaka wahala, aiki ne na tsanani, aiki ne na wahala, domin sai Allah ya tambaye ka akan wannan shugabanci. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, Allah zai tambaye ka. Wa in a'taitaha an mas'alati, idan kuma kai ka roƙa, in gane ko, wakkalta ilaiha, to an fa dora maka, an wakilta ka ne, in gane ko? Kenan yanzu duk abin da ya biyo baya na matsala, na wato kuskure, sai an zarge ka akai, sai Allah ya tambaye ka dan me. Allah ya mana tsari. Sannan ya ce masa wa idza halafta ala yamini, idan kai rantsuwa akan, ga malin shahidin, idan kai rantsuwa bisa wata rantsuwa, fara'aita khairan minha, sai kaga abin da yafi alkhair daga wannan rantsuwa da ka kai, to fa'atat ladhi huwa khair, ka je ma wacce ta fa alkhairi, wa kaffir an yaminika, kai kafarar rantsuwarka. Kun gane ko? Kai kafarar rantsuwarka. Wayannan hadisai duka sun inganta. Haka nan Imam Muslim ya rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man halafa ala yaminin fa fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantsuwa sai ga abin da yafi wannan rantsuwar na alkhairi, to yayi kafara akan rantsuwarsa. Falyaf'al alladhi huwa khair, ya aikata abin da shine alkhairi. Kaga duk waɗannan hadisai suna yin bayani dangane da mutum ya bar rantsuwarsa, kun gane ko, ya aikata abin da ya fi, sai ya kafara rantsuwarsa. Wannan hadisi kamar yadda muka ce Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Abi Huraira. Haka nan Imam Ahmad shi ma ya ce haddathana Abu Sa'id maula bani Hashim, haddathana Khalifa bin Khayyat, haddathana Amru bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan, duk wanda ya rantsuwa a bisa wata rantsuwa, kun gane ko, sai ya ga abin da ya fita alkhairi, to ya bar wannan rantsuwa ya je makafara, ya yi kafara, shi ya fi. Kun gane ko? Wannan hadisi, duka hadisan nan sun inganta, sun tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ƙara hadisi guda ɗaya sai mu bar shi haka, mu je ga abin da ya shafi bayani akan rantsuwa kuma. A hadisin wato Amru bin Shu'aib shi ma yake cewa an jaddi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la nazara wala yamin fi ma la yamliku ibn Adam. Kun gane, babu rantsuwa ko bakance cikin abin da mutum bai mallaka ba.
Kawai ka zo ka rantse ka ce ka rantse da Allah ka bani motar liman. Kaga rikici ne wannan. Eh? Ka ce ko kuma ka ce idan Allah ya bani na samu aikin nan to na ba da motar baban Ibu. Eh, wannan ai ba motar baban Ibu ta tashi ce ba taka ba ce. Kaga bakance ko ka rantse ka ce ka ba da, Ibu ma yayi dariya, ya san abu ba zai yi ba ko. Wato ka san cewa wannan abu ba naka ba ne ba. To kaga ba za ka rantse ka ce ka ba da shi ba. Haka nan kuma ba za ka yi bakance ka ce Allah ya bani kaza ba. Shine bakance, alwashi. In Allah ya maka wata ni'ima ka ce ka ba da kayan wannan duka ba a yin haka. Kun gane ku? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shi. Saboda baka mallaki abin ba, tunda baka mallaka ba ba naka ba ne ba. Wala fi ma'siyatillah, kuma ba a rantsuwa ce za a saban Allah. Ka rantse da Allah in ka je guri kaza sai ka yi caca. To in ka je kakkai. In gane ko?
Na'am.
Wannan ko wani sabo wanda ba wannan ba. Wala fi qat'ir rahim, ko ka rantse da Allah ka ce sai ka yanke zumunta, mun gabatar da wannan. Mun gane ko? Wa man halafa an yamini, duk wanda ya rantse akan wata rantsuwa, fara'a ghairaha khairan minha, sai ya ga wanda abin da ba ita ba shi ya fi alkhairi. Kun gane ko? To falyada'aha, ya bar wannan rantsuwa ya warware ta, ya aikata abin da wal ya'ti allazi huwa khair, ya je ga abin da yake shine alkhairi. Kun gane ko? Fa in tarakaha kaffaratu to in ya barta ita rantsuwar sai ya kaffara. Wannan kuma shi ya fi alheri gare shi duniyarsa da lahirarsa. Kada ka dage ka ce ai kai ka rantsi sai ka cika rantsuwarka cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba jarumta ba ce. Abin da ya fi ka warware rantsuwar ka zo kai kafarar rantsuwa. Wannan shine abin da yake. To duka waɗannan hadisai suna ta gangarowa ba don komai ba don a nuna maka matsayin rantsuwar da matsayin biyayya ga Allah. To kamar yadda muka sani dai rantsuwa kala nawa ce? A musulunci rantsuwa kala uku ce. Kun gane ko? Duka akwai bayanin su cikin kitabu wa sunna. Kun gane wannan rantsuwa da muke ciki a kanta ita ce menene? Yaminul lahu, ita ce muka karanta. La wala ta afwan, za mu zo kan bayani akan ta nan gaba kaɗan. Kun gane ayar da za mu karanta yanzu ita ce za ta yi mana bayanin rantsuwoyi kala uku. Akwai yaminul lahu, akwai yaminul munaqada, akwai kuma yaminul ghamus. Kenan ita ce ayar da Allah ramma yanzu in ya karanta sai mu bayani akan ta. Wato mu dakata akan wannan bayanin wannan ayar sai mu je Allah subhanahu wataala ya ce.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala baya kama ku da rantsuwa wacce take ta lahu, wacce baka kulla ta ba. Kun gane ko? Ta yasasshen zance. Allah baya kama ku da wannan. Kun gane ko? Fi aimanukum, cikin rantsa-rantsanku da kuka kasance kuna yi. Walakin sai dai yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah yana kama ku da rantsuwar da kuka kulla, wacce kuka kulla ta a cikin zukatanku, a cikin zuciyarku. Kun gane ko? Wacce kuka tsururutar da ita, wato da zukatanku kuka ƙudurce ta a zuci da cewa da gaske kuke. Kun gane ko? To wannan ita ce Allah subhanahu wata'ala yake kama ku da ita. Allah ya ce wallahu ghafurun halim. Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne, mai tausayi ne, mai juriya ne. Alhalim Shine mai juriya. To yana daga cikin sifa ta Ubangiji hulum, juriya, kai ta yin abu Allah ya ƙyale ka, ba dan ka fi ƙarfinsa ba, ba dan ba zai ba yadda zai da kai ba. Alhulum kenan. Shine wallahu ghafurur rahim alim, wallahu ghafurun halim. Allah mai gafara ne kuma mai juriya ne cikin abin da bayi suke aikatawa. Yana haƙuri da su, yana ƙyale su, yana ba su dama don su dawo zuwa ga abin da yake na daidai. To kamar yadda na gabatar, rantsuwa kala uku ce. Yanzu bayaninmu zai zo akan nau'ikan rantsuwa ne. Kun gane ko? Yanzu mun gabatar da matsayin rantsuwa, duk girmanta da duk yadda take. To idan kuma an yi ta akan ba gaskiya ba ko akan abin da yake ba daidai ba, ana warware ta a yi kafara, shi yafi. To yanzu kamar yadda wannan aya ta yi bayani, wannan aya tana magana ne akan yaminin lahu, wacce Allah yake cewa baya kama wato mutane da ita. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi, Allah baya kama ku da rantsuwa gasasshiya, rantsuwa wacce ake cewa da Zabarmanci sanniya mu ko ta zancen banza. To Allah subhanahu wata'ala baya kama wato bayi da wannan. Kun gane ko? Mutumin da zai ce, kama a cikin yaren Zabarmanci za ka ba ni samai walla walla walla, ko ba haka ba, an amfani mata aron ba ni samai walla, wannan rantsuwa walla walla ɗin nan, la yu'akhidhukum Allah, saboda tana gudanar rantsuwa wanda yake faɗar ta ma baya hakaitowa zai za ta zo. To ire-irenta, kamar yadda malamai sun yi bayani akan ta. Ummuna Aisha take cewa ita ce mutum ya ce la wallahi bala wallahi, ita ce dai wannan la wallahi, a'a wallahi, bala wallahi, duk maganar su sai ya ce wallahi. Mutanen yankin Sokoto zaka ji su ma suna yawan kawo ta walla walla. To irin wannan la yu'akhidhukum Allahu billahi. Ko kuma mutumin da ya rantse da Allah cewa ga wani nan ya taho, ya faɗi cewa wane ne, ya rantse da Allah, sai da aka zo, ya zo dab, sai ya ga ba shi ba ne ba. Shi a haƙiƙanin gaskiyarsa ya rantse da Allah ne akan iya abin da ya bayyana gare shi. Ko kuma ya hango wani abu mai fari yana tahowa, sai ce ga wani mutum can mai farin tufafi, sai da ya zo dab da shi sai ga tumakai ne, ba mutum ba ne ba, tinkiya ce ta taho, ko wani babban rago, ya ɗauka daga nesa mutum mai farin tufa. To shi ma wannan duka ana sa shi daga cikin yaminin lahu. In gane ko? Ko kuma an zo kana zaune a bakin gida, ƙofar gidan liman, sai aka ce da Allah ina liman, sai ka ce wallahi yanzu ya shiga ciki, ce wallahi yanzu ya shiga ciki. Sai aka aika, sai aka ce ai ya fita. Kai iya sanin ka cewa ya shiga, baka ga fitowarsa ba, ko kuma ka ce wallahi yana ciki, kaga yana ciki kenan, kai baka zata, baka san ya fito ba. To duka wannan yana cikin lahu. Za mu zo mu kawo maganganu na malamai dangane da yaminin lahu da duka dai nau'ikan rantsuwar gaba ɗaya. Mun ji guda ta farko ko? Don sai yaminul munaqada. Kun gane ko? Wacce ita in an yi ta kenan, wannan ta farko ba ta da kafara. Mutumin da zai magana ya bai kulla rantsuwa ba, kawai rantsuwar ta zo. Kun gane ko? Ko kuma yana zaton abu haƙiƙanin ga yadda yake, sai ya yi rantsuwa, shi ma babu kafara, ba laifi tsakanin shi da Allah. Kun gane ko? To sai ta biyu wacce ita akwai kafara, ita ce Allah ya gaya mana cikin suratul Ma'ida alam. Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah baya wato kama ku da rantsuwoyi da kuka yi ta lagu, rantsuwoyi na rafkanuwa, rantsuwa ta wacce take ba ta gaskiya ba, ta yasasshen zance wacce ba ku kulla ta ba. Sai dai Allah yana kama ku da rantsuwoyi wacce kuka kulla, bima aqadtumul ayman, wacce ku kulla ta a zukatanku. Sai Allah ya ce to fa kaffaratuha, na farko it'amu asharatu masakin min awsat ma tut'imu. Kaffarata shine ka tara mutane guda 10. Kun gane ko? Shine fa kaffaratuha it'amu asharatu masakin min awsat ma tut'imu, shine ka tara mutane guda 10 ka ciyar da su abinci. Matakin farko ko? Au kiswatuhum, ko ka ɗinka musu tufafi, kowanne kai mai complete na tufa, da masa riga da wando wanda zai suturce shi, Iya sallah da su, tufafin da za su zai iya yi sallah ya ibada. Kun gane ko? Mutum 10. Kun ji na biyu? Sai Allah ya ce ne au tahriru raqaba, ko kuma ya mai yantar da baiwa mumina. Ko da ke a nan ba a ce mumina ba, wasu malamai suka ce nan ba a ce mumina. Kun gane ko? Au kiswatun au tahriru raqabatin, ko akwai mumina ce. Aha. Kaga ukun nan da ciyarwa ga mutum 10 miskinai, da tufatar da su, da iyantar da baiwa, kun ga ukun nan a cikinsu ne ake zaɓa ɗaya. Amma na hudun ba zaɓi ba ne, sai an rasa guda uku. Amma da yawan mutane yanzu ya tafka rantsuwa, sai kawai ce malam azumin nan, wa ya gaya ma azumi? Azumi sai an rasa uku. Ba ka so ka ciyar da mutane ko ka tara kuɗi a banki ka ɓoye, sai ka fito da su. Kun gane ko? Dole a fito da su. Dukiya so ake a raba mutane da talauci, shi yasa aka kawo a raba mutane da yunwa ko kuma tsaraici, ba tufafi, a tufatar da mutane. Sannan kuma a raba mutane da bauta in akwai wasu a lokacin bayan, kun gane ko, bayi wanda suke na shari'a ba na ƙarya ba, in akwai a iyantar da su. Kun gane ko? A ɗauki a iyantar da baiwa, a wato wuyaye, bawa mumini ko mumina. Kun gane ko? Ta yanzu sai Allah ya ce, sai ya ce ne kamar lam yajid, wanda bai samu wa'annan guda ukun ba, fasiyamu salasatu ayyami, sai ya azumin kwanaki 3. Kun gane ko? Kenan azumi guda uku sai an rasa mataki guda uku. Kun gane ko? Azumi guda uku sai an rasa mataki uku na farko, sai an rasa ikon ciyarwa, an rasa ikon tufatarwa, an rasa iko na yantar da baiwa, ko bare da cewa baiwa, wuyayi, bawa namiji ko mace. Kun gane ko? Wuya ake so ka iyanta, bawa ake so. To idan aka rasa guda ukun nan, to sannan a koma kan yin azumi uku. Kun gane ko? Wannan shine abin da malamai suka yi bayani. Da yawa kawai wani zai ce da kama ya yi rantsuwa ya warware ta, sai kawai zo yana neman yin azumi. A an kana da yan canji malam, ka je ka kwaso su da kayan abinci a dafa a ciyar da mutane, ko ka auna musu abin da za su ci, ko kuma ka haɗa musu da na cefane, ko kuma ka sa wato abin nan tela ya zo ya auna su ya musu ɗinkin tufafi, ka raba mutum 10. Kun gane ko? Ko a je a nemo inda baiwa ta shari'a, bawa na shari'a a musulunci, wanda ta hanyar a iyantar da shi, a siye shi, ka ce ka iyanta shi. Kala ka bawa wanda yake shugabansa kuɗi, ka ce daga yau ya zama ɗa. Kun gane ko? Wannan shine. To sai ba a samu ba ne, sai ya azumi guda uku. Wannan shine abin da yake. To yanzu nawa kenan? Rantsuwa na ta nawa? Ta biyu. Mun faɗi yaminul A mun faɗi yaminul Lahu ko?
Lahu. Lahu.
Sannan mun faɗi yaminul munaqada ko? Kenan yanzu sora ta uku ta ƙarshe mai hatsarin ke, yaminul ghamus, rantsuwa mai halakarwa. Ita ba ta da kafara, ba ta da kafara, sai dai ta halakar da mutum. In mutum ya yi ta, abin da ake buƙata ya ta istighfari, domin ko babu wani abu da za ka yi ma Allah a ce kai tsaye Allah ya gafarta, sai dai ka sa ran Allah zai gafarta ma ta hanyar tuba, taubatan nasuha. Shi ne ka aikata wani abu, a zo a tambaye ka, ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan kaga rashin sanin girman Allah ne. Domin ita rantsuwar ai dan a ga girman Allah ne a yarda ko kake sa sunan Allah a cikin magana ka ko? To idan kana sa sunan Allah akan abin da yake ƙarya ne, menene kake? Baka girmama Allah. Shi yasa yana daga cikin ɗabi'a ta munafikai yawan rantsuwa. Yawan rantsuwa ko akan gaskiya ne, malamai suka ce ba a san. Ko da kana da gaskiya, kaka dinga saurin rantsuwa. Ba ku ga masu siye da siyarwa ba, kasuwanci, an ce su bar rantsuwa ba? Alhalafu munfiqatun lissil'a.
Mumhiqatun lil kasb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rantsuwa tana haɓaka haja, tana sa dukiya ta yawa, ka rantsuwa mutane su yarda da kai a ta siya ko, amma sai ya ce mumhiqatun lil kasb, tana kwashi albarka abin da aka samu, sai ga albarka babu ita. To kaga ai akan gaskiya ma an ce kada kai rantsuwa. To daga cikin sifa ta munafikai, ya halifun, ya halifun, suna rantsuwa, su ta rantsewa. To rantsuwa, mutumin da yake ganin girman Allah bai yawan rantsuwa, ya ta rantsuwa, ya ta rantsuwa, sai dai inda buƙata to ya halatta ka rantsu. Kun gane ko? Kamar yadda an sa manzo Allah ya rantsu. Kun gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. To sannan rantsuwa, duk mutumin da ya ce ya wallahi tallahi bai yi ba kuma alhalin ya yi, to wannan ita ce yaminul ghamus, rantsuwa mai halakarwa. Ya yi rantsuwa akan abin da yake ƙarya yake, ko kuma ya ce wallahi tallahi ya yi kuma alhalin bai ba. Akasin waccan, ka rantse ka ce ba ka yi ba alhalin ka, ko ka rantse ka ce ka yi alhalin ba ka yi ba, duka wannan rantsuwa ana kiranta yaminul ghamus, ba ta da kafara. Yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu ita, tana cikin abubuwa wacce take mai hatsari. Sai dai mutum in ya tuba daga wannan, ya ta istighfari, yana neman gafara zuwa ga Allah. In tuban ya zama na gaske, sai Allah ya tausaya masa ya gafarta masa. Kun gane ko? To wa'annan su ne nau'ika na rantsuwa guda uku. To ya kamata, shi yasa a wani aya Allah ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwarku.
أيمن.
Kun gane ko? Ku kiyaye rantsuwarku, ku san inda za ku sanya rantsuwarku, kada ku yi ta a inda bai dace a yi ta ba. To ƙarƙashin wannan aya akwai maganganu da al-Imam Ibn Kathir ya kawo su. Za mu ga kamar mu zaɓi ko da ba duka ba, sai mu yi magana akan maganganu. A Imam Ibn Kathir Allah ya ƙara masa yadda yake cewa summa ruya Ibn Jarir an Ibn Jubair wa Sa'id bin Musayyib wa Masruq wa Sha'bi annahum qalu la yaminu fil ma'siyati wala kaffaratu alaiha. Wa qawluhu, ya waccan ƙarin magana ce, ragowar waccan magana da muka gabatar kenan. Ibn Mas'ud, a afwan, Ibn Jarir, kun gane ko, da shi da Ibn Jarir, Ibn Jubair wa Sa'id bin Musayyib wa Masruq wa Sha'bi, suka ce duk wanda ya rantsuwa dan zai yi sabo, su wannan ra'ayin sun saba ma jumhur. Suka ce duk wanda ya rantsuwa zai yi sabo, to kada ya aikata, ba kafara a kansa. Amma maganar jumhur shine in dai akwai rantsuwar, in ya saba yin sabon zai yi kafara. Da faɗin Allah madaukakin sarki la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi, sai ce ai la yu'aqibukum wala yalzamukum bima sadara minkum min al-ayman laghiya. Ba abin da Allah zai kama ku da shi dangane da rantsuwa da kuka yi ta yasasshen zance, rantsuwar da baku kulla ba. Shine Ibn Kathir ya kawo ta ce wa hiya allati la yaqsuduha al-halif, ita ce wanda zai rantsuwa bai nuface ta ba, kawai ta zo ne. Ko kai yanzu kana cikin magana sai ka ce wallahi tallahi za mu je, misali, ba wai ka kawai ka faɗa ne, baka kulla ta ba, ba da gaske kake ba. To wannan sai dai a kiyaye, ba a so a yawaita. Amma in ka rantse da Allah da gaske, ka nuna mutum da gaske kake, to suka ce wannan ya zamto mun aqada, sai ka yi kafara in baka aikata. Bal tajri ala lisani ibad. Kun gane ko? Mala ya ce tana gudana ne a rantsuwa ta bayi, min gairi taqidin wala ta'kid, ba tare da an kulla ta ba ko an ƙarfafa ta, kama sabata fi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, min hadisi Zuhri, daga hadisin Imam Zuhri, an Humayd bin Abdurrahman an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce man halafa fa qala fi halfihi, duk wanda ya rantse sai ya faɗa a cikin rantsuwarsa, Wallata wal Uzza, ya ce da Lata da Uzza, ya rantse da Lata da Uzza. Rantsewa da Lata da Uzza menene? Shirka ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul la ilaha illallah, sai sauri ya ce la ilaha illallah. Malamai suka ce sababin wannan hadisi gashi nan mamala ya kawo, ya ce fa hadha qalahu alqawm, qalahu liqawm. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisin akan wasu mutane ne. Kun gane ko? Hadisai ahad bil jahiliya, sababbin shiga musulunci ne. Wanda ya sabon shiga musulunci kaga ba rana ɗaya zai bar komai na kafirci ba, sai a hankula a hankula yana samun ilimi. Sun gudana a bakin su lokacin jahiliya, kun gane ko? Suna rantsewa da Lata da Uzza, kuma haramun ne rantsuwa da wani Allah, ko ba haka ba? Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai yi rantsuwa da Allah, a duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya shiru. Sannan a wani hadisin ya ce man halafa li ghairi Allah faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa ga wani Allah, hakika ya shirka. Allah shi yake da ikon ya rantse da duk abin da ya ga dama. Wal asr innal insana lafi khusr, wal fajr wa layalin ashr, duka rantsuwa ce Allah yake. Kun gane ko? Wal fajr was sama'i wat tariq. Kun gane ko? Wal layli idza as'as was subhi idza tanaffas, ko duka was subhi idza aiwa tanaffas, duka waɗannan rantsuwa ne Allah yake. Wadduha, kun gane ko? Wal layli idza saja, duka rantsuwa ne ga Allah yake yi da abin da ya so. Kun gane ko? Allah yana rantsuwa da abin da ya so, yana rantsuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da manzon ya ce wa rabbuka. Kun gane ko? Duka wannan rantsuwa ce da Allah yake, amma kai a matsayinka na bawa sai dai ka rantse da Allah ko da sifa ta Allah. Ya za ka rantse da Allah? Ko dai ka ce wallahi, ɗaya kenan ko? Wawu kenan. Ko ka ce billahi, ba'un kenan ko? Ko ka ce tallahi, ta'un kenan. Wayannan su ne harfan rantsuwa guda uku. Kun gane ko? Billahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kun gane ko? Haka wallahi tallahi. Kun gane ko? Duka ana rantsuwa. Ko kuma ka ce wa rabbul ka'aba, ka jingina wata halitta ta Allah ka ce ka rantse da ubangijin wannan halitta. Allah kake nufi. Kun gane ko? Wa rabbi, na rantse da Ubangiji na. Kun gane ko? Allah da kake nufi. To ina ne kuma ɗaya sifa ta Allah? Shi da ka ce ka rantse da Alƙur'ani. Alƙur'ani magana waye? Magana sifa ce ta Allah ko? Ko ka ce ka rantse da suratul Fatiha, magana Allah ce suratul Fatiha. Eh? Ka faɗi wata aya daga cikin ayar Qur'ani in ka rantse da ita, ko Alƙur'ani gaba ɗaya ko wani yanki daga cikin sa dai ka rantse da sifa ta Allah, to ya halatta wannan. Kun gane ko? Wayansu da suke cewa Yasin, to ai ba Yasin kaɗai bace ba sura ta Alƙur'ani. Kan wani ya razana ka ya ce ya, ko kuma ka ɗauki Yasin ita daban take daga cikin sura na ayoyi na Allah. Yadda ka ce ka Yasin in kana nufin rantsuwa, a na rantse da suratu Yasin ya kamata. In gane ko? Ba Yasin ɗin, na rantse da suratu Yasin. Yawwa, ya fi kai waye. To yadda ka ce ka rantse da suratu Yasin, kuma ba laifi dan ka ce ka rantse da wato suratul Baqara ko suratul abin nan Asr. Kun gane ko? To duka ba laifi ba ne, ko dai ka rantse da Allah ko ka rantse da sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan. To kaga su waɗanda suke a lokacin jahiliya sun rantse da wani Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya wato sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su. Lata a lokacin jahiliya sun yi tamata ne suka yi ma Allahu, sai su ce Allah ta wai ta macen Allah. Al-Uzza kuma wai ta macen Al'aziz.